Halacci kashi na biyu. Alhamdulillah, har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Jikin Maryo ya yi sanyi matuƙa. Wata dattijuwa daga cikinsu cikin rashin sani ta ce, da Allah ku mata haƙuri mana, kar ku ga laifinta, rashin sani ne. Baba kenan, baki san halin wannan fitinanniyar yarinyar ba ne, waye bai santa a garin nan ba? Su ma amare suka sa baki, kowace ta ce bata taɓa magana ba, bata taɓa magana da Maryo ba, sun dai ƙyale ta ne kawai. Baƙuwar ta ce, to gayyar soɗi, mun gode, sai ki kwashi baƙar fiskar ki ki fice daga gidan nan, mun gode Blade Girl. Ita Maryo a zatanta Blade Girl ɗin nan kalmar da ta faɗa babban zagi ne. Take ta shammace su ta zabgawa Fatima mai baƙuwar nan mai suna Fatima mari. Ta arci na kare. Gudu take ba kaɗan ba, ji ta yi ta yi karo da mutum a razane, sakamakon zafin da ta ji a goshinta ya sa ta ɗago. Yana duƙe yana gyara takalminsa, idon shi ya sauka akan zoɓon da idon ta ya sauka kan zoɓon da ta warce a hannun yaro, duk da ya ɓata masa faran shadda ya zube a jikinsa. Sai da ya ƙare sannan ya ɗago domin ya ga wace isasshiya ce ta masa haka kuma ta kasa bashi haƙuri. Idon shi ya faɗa cikin idanunta, ba ƙaramin firgita ya yi da ganinta ba, ya ce, dama a ƙauyen nan akwai kyakkyawa irin wannan? Sun ɗauki lokaci suna kallon kallon ba tare da sun sani ba. Maryo ne ta kau da kanta yayin da ta gagara motsi, bare wata kalma ta fito daga bakinta. Suna wannan hali gayyar da suka biyo Maryo domin ɗaukar fansa suka iso. Suna zuwa Fati ta bata marika guda uku kyawawa, suka rufe ta da duka ba ji ba gani. A fusace Abdulhadi ya fisgo ta daga tsakiyar su ya zabga wa Fatima lafiyayyen mari. Ta riƙe kunci tana kallon sa, ya ce, me tai muku da za ku hauta da duka? Jaka kuka samu har da ke Fati? Al'ajabi ne ya hana Fati kwakwaran motsi. Ta ce, duk da ban san dalilin dukan da kuke mata ba, to ko ma menene dai sai ku yi haƙuri. Fati ta ce, ba za mu ba ta haƙuri ba. Wayo Allah, ko ma menene ku ba ta haƙuri. Ta ce, ba za mu ba ta haƙuri ba. Maryo wacce jikinta ke faman bari ta juya da nufin ta tafi gida. Bibbiyu take ganin mutane kuma jinta jikinta take yi yayi tsami kamar wacce ta yi fitsari. Salatin da ta jiyo ne yasa ta juyo a kasalance. Me muke gani hakan? Ji mutane. Mata suka zagaye ta, wasu biyu kuma suna janta, ku kai ta ciki, wannan irin sakarci ta tafi lu za ta faɗi. Suka tarbo ta suka yi ciki da ita. Tofa, menene ya samu Maryo haka? Mu je cikin littafin Halacci don jin abin da ya same ta kashi na biyu, wadda ya samu rubutowa daga Jamila. Farkawa kawai ta yi ta ganta a jikin Gwaggo tana shafa kanta, mata ruwa suka tana shafa mata ruwa a fuska kai, hawaye ne kawai ke zuba daga fuskanta. Fargabanta ɗaya, yanzu in Maryo ta mutu tabbas binta za ta yi. Mutanen da suke ɗaki suna bata baki, haba Gwaggo, daga su ma menene ya kawo maganar mutuwa? Suna haka kuwa ta farfaɗo ta tashi zaune, jikinta babu inda baya mata ciwo. Sai sannu Gwaggo take ta mata. Ta matso kusa da kunnen Gwaggo ta ce, Gwaggo, kamar na yi fitsari ko? Gwaggo ta ce, ba fitsari kika yi ba, jini ne. A tsorace ta ce, to me yake faruwa? Wayyo Allah, na shiga uku. Tana ƙoƙarin cire siket ɗinta, Gwaggo ta hana ta. Ta ce, baki da hankali ne, me kike shirin yi, tsirara zaki? Ta ce, Gwaggo, jini kuma, jini fa kika ce, mutuwa zan yi? Yan ɗaki kowa ya zuba musu ido, ta kasa faɗa mata cewa girma ne ya kama ta. Wata mata ne ta katse shirun nan ta hanyar cewa, jinin al'ada kika fara, amma babu daɗi a ce a bainar jama'a kowa ya ga sirrinki, har ma da maza. Maza? Gwaggo ta buƙaci sani. Ƙwarai kuwa, ai har Audu ya shafi jinin da yake raba faɗa. Lokacin ne ma muka gani, in ji wata da take gefe. Abin ya daɗe fa, tun bata daɗe da shigowa ba, mun ɗauka zoɓo ne, har Karimi na cewa mu faɗa mata, ni ne na kwaɓe ta sanin rashin kunyarta. Nan fa kowa ya ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa. Gwaggo ta fara zage-zage jin an fara faɗo laifinta. Ita ne ta maida ta ballagaza, bata san ciwon kanta ba. Ta ja hannunta ta ce, zo mu tafi, in rabu da annamiman banza. Mai ɗaki ta tare ta, wa zai gyara min mai ɗaki ta tare su, wa zai gyara min ɗaki? Jiyar da ta tabarma ta yi kata kata, hankaɗe ta yi suka fice. Maganar duk ta karaɗe gari, Maryo ta fara jini. Isuhu kuwa lokacin da ya ji labari inda ya zo wurin Goggo, tsiya tsiya bata bar shi ba, ta fatattake shi. A ɓangaren Hadi ko tun daga ranar ya rasa sukuni, sai ya zo ƙofar gidansu ko zai ganta, amma ina. Maryo na can jinin al'ada ya nutsar da ita. To.
Ya zai kasance kenan? A ranar da ta yi kwanaki 3 ne da ya gaji ya samu yaro ya aika aka kira, ya kira Goggo ta fito saboda abin ya mata bambara kwai. Ganin Hadi ne ta washe baki, a'a Audu ne, lafiya dai ko? Ya gaishe ta ya faɗa mata ya zo wurin Maryo ne. Cike da zumuɗi ta ce to ka shigo daga ciki, tana kwance ba lafiya. Ya ce asha, me ya faru? Ta share shi, a ranta kuwa murna ne fal, ta san yau Maryo kwanan farin ciki za ta yi, dama kullum sai ta bata labarin abin da ya faru ranar biki. Jin muryar sahibinta ne ta taso a guje don tsabar murna da abin da kunnuwanta ke jiyo mata. Saura kaɗan su yi karo ta tsaya turus, murnar ta ba za ta ɓoyu ba. Yana biye da ita da murmushin da yake ji, ya yi kwalliyarsa daidai irin ta wayayye. Ba za a haɗa shi da samarin ƙauyen ba. Goggo ta zungure ta ta ce haba sha sha sha, haka ake tarban baƙo ne? Cikin rawar jiki ta jawo taburma ta shimfiɗa. Goggo ta ce ku je daga ciki, wajen akwai rana. Bayan ɗan gaishe gaishe sanar da Goggo shi fa son Maryo yake yi. Wohoho, tsalle kawai ta daka ta rungume Goggo da dariya. Goggo ta ce to shikenan ki nutsu. Ta ce ba ki jin baki ji me yake cewa bane? Ta ce to na ji. Ta kalle shi da gaske kana so na? Yayi murmushi. Shi dai yana mamakin wannan murna, ya daɗe yana jin labarin Maryo, bai taɓa ganin ta ba sai wannan karo. Nan suka ɗan yi hira, ya tashi zai tafi, ya ajiye Goggo 'yan canji inda ya fita. Maryo ta raka shi, suna fita ya ce ta koma gida, akwai inda zai je, sauri yake. Ta juya cike cike da farin ciki ta tarar da Goggo na irga kuɗi. Assalamu alaikum Goggo. Ɓoye ku in ɓoye ga munafukan nan ta dawo. Yar budurwar nan ne ta shigo da ba za ta wuce sa'ar Maryo ba. Goggo ta ce Amina, aminta ko ke ce? Eh, ni ce Goggo. Ta gaishe da Goggo. Gashi in ji innar mu. To madalla, Inde tana nan dai kalau ko? Ta amsa da lahiya lau. Maryo ta ja tsaki ta fice, ita dai tana binta da kallo. Amina diyar Hinde ce, wato jikar Goggo. Sam halin su bai zo ɗaya da Maryo ba, babu shiri tsakanin su, ko inuwa ɗaya ba su zama, musamman ma yanzu da ta yi sanadiyar rabuwar mahaifiyarta da mahaifinta. Halayyarsu ta bambanta sosai, ba ta da hayaniya. A halin yanzu mata zai yi wa mahaifiyarta Hinde kwana 2 ne a can ƙauyen Dabai inda ta ƙara aure. Tun bayan mutuwar auren nan Hinde, mutuwar auren Hinde, mijin ya turo mata yaran nan, ya ce ba zai iya riƙe su ba, su ma ba a san ran shi ta haife su ba. Shine suke zaune tare da Goggo. Zaman su a gidan ba bai canza komai ba daga yadda Goggo ke lallaɓa Maryo, illa ma bambancin da take nuna musu. Maryo ta ji babu daɗi na dawowar Amina, a ganinta ba ta son kowa ya raɓi Goggo sai ita kaɗai. Duk ayyukan gidan Amina ne ke yi, yayin da Maryo ba ta kau da koda tsinke ne. Idan iskanci ya tashi kuwa ƙiri-ƙiri za ta yi ta ƙirƙiro ayyukan da Amina za ta wuni tana yi ba hutu. Babu yadda ta iya, sai dai ta yi haƙuri. A haka shi ma Isuhu kullum sai dai kawai ta kai ƙaran shi wurin Goggo. Ta fi matsanar shi. Maryo, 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 ke da su Goggo ke kwala mata kira, tana ji ta ki amsawa, sai da Goggo ta biyo ta, wai ina kayan da Ahmadu ya kawo miki ne kwanaki? Ki fito da su mana dan ya kusa zuwa. Ta zaro ido ta dafa ƙirji. Alhajin birni ya kusa zuwa? Goggo ta ce eh, kin san dai wata 3 yake, wata 3 zuwa 2 yake yi ko? Inda na yi lissafi yanzu watan shi na 4 kenan, na san yana hanya. To ki fito da su, kin san in ya ganki da waɗannan tsummo karan faɗa zai yi ba kaɗan ba, kin kashe kaya. Hankalinta duk ya tashi, Goggo hankalinta ya tashi, alhajin birni zai zo, tsoron shi take kamar mai baya mata wasa. Duk shegantakarta idan ya zo ajiyewa take yi sai ya tafi, duk zuwa sai ya jibge ta. Shi ya sanya ta a makarantar boko. Ta fi shekara 9 har yanzu bata gama aji 5 ɗin da take ba saboda daƙiƙanci. Yau a je gobe ba a je ba, shi yasa idan ta ji zai zo hankalinta ke tashi. Jiki a sanyaye ta bi Amina kicin domin kawo taya ta aiki. Ka in yanka miki. Amina ta kalle ta, ta san dai taimakon ba dan Allah bane, tsoron alhajin birni ne kawai labari da ta ji. Ta ce ki bar shi mana da Allah, Alhaji ba zai sani ba, ai barin gidan ma zan yi gobe. Barin gidan kuwa cewar Goggo? To ki je ina? Ta ce ai mijin innar mu ya ce in koma can zai riƙe ni. Goggo ta hau lallami, to shine baki faɗa ba Kin gado kini bibi wurin uwarki ko? In za ta yi magana Goggo ta kwaɓe mata baki, ta yi ɗaki tana ci gaba da sababi. An wayi gari suna shirye-shiryen zuwan alhajin birni wadda ya sanar musu ta wurin wani mafatauci da ke zuwa gari. Goggo na ta kaiwa da komowa yayin da Maryo ta yi tagumi can ta ɗago ta ja tsaki ta dubi Goggo. Wai me mutumin nan yake zuwa yi a wurinki ne? Ni na fatsane shi. Sai da gaban Goggo ya faɗi. Ta daure ta ce, wani mutumin kenan? Ta ce, alhajin birni. Bata ba ta amsa ba, sai dai kawai ta ce, tashi maza ki je ki wanka kafin ya iso, kin san halin shi. Ta yi ƙofa kawai inda ta ce, ba wani abin nan kamar wani ubana zai zo ya fitine ni. Goggo ki hana shi zuwa. Ta amsa da to, saboda ba ta son maganar ta yi tsawo sosai. To kamar yadda dai kuka ji a baya, alhamdulillah, Allah ya albarkace mu da samun ƙaruwan ɗa namiji a ranar Talata, wadda na samo wa mutumina takwara. Sadiq namiji kenan nake nufi, an samu sabon Sadiq namiji. So don haka idan baka yi aure ba Sadiq, ba nan da ya faɗi sauran maganan a nan ba, amma lokaci ya yi da yanzu kam za ka shiga daga ciki. So don haka sai ku taya ni wannan faɗan. Shikenan. La'asar sakali ya iso inda sun fidda rai da zuwan shi. Da sallama ya shigo gidan Goggo, ta amsa kamar bata san da zuwan shi ba, inda ya shigo ɗaki. Maryo da ke uwar ɗakin Goggo tana nan a langwaɓe kamar mai bacci. Goggo ta shigo suka gaisa kadaran kada han kamar ba ita ce ke shirye-shiryen zuwan shi ba. Da jimawa ya wuce, wai ina Maryam ne? Nan da nan ta haɗa rai a ranta ba ta son su haɗu, inda sabo ya saba da haka ya shiga kwala mata kira sanin tana gidan. A hanzarce ta fito tana mutsuke ido irin na mai bacci, ta tsaya masa kerere. Wani uban tsawa ya daka mata, me haka kike yi? Waye sa'anki a nan? Baki iya gaisuwa ba ne? Lokaci guda ya jero mata waɗannan tambayoyi, jiki na rawa ta duka ta gaida shi. Goggo a kufule ta ce, kaga halin nan naka ko? Daga zuwanka zaka hana yarinya sakar. Ya ce, ki haƙuri. A gajarce. Shiru ne na mintuna ya biyo baya. Maryo na so ta tashi tana tsoro. Wannan shine ido wa kare na ya kalle ta, ya labarin karatu? Da fatan kina mai da hankali. Goggo ta sauke ta ce, sosai ma kuwa, har kyauta ta samu. Ya gyaɗa kai ba dan ya yadda ba, ya ce, ɗauko mini takardun naki na makarantar na gani. Goggo ta ƙara tarewa tare da cewa, tashi ki tafi wasanki, wannan ƙwaƙƙwafinsa har ina. Tun da ya ji haka ya san da walakin. Tashi ta yi sumsum ta fice, tana fita ta sauke numfashi a gefe guda. Fitar ta da wuya bata zame ko ina ba sai gidan mai gari. Ƙofar shiga suka haɗu. Ya yi dariya ya ce, Maryo kenan, yanzu ma gidan ku zan je. Ta ce, na yi kewarka ne kawai. Ya ce, jiya fa, jiya kawai ne ba mu haɗu ba. Ta zumburo baki, jiya kawai ne? Ya risina cike da wasa, Allah huci zuciyar gimbiya. Ta yi dariya ta ce, mu je gidanku ko? Ya ce, mu je gidanku kai. Ta ce, a'a, wannan jarababben da nake baka labarin ɗin ya zo. Ya ce, a'a, mu je bayan gari to, tun da dai ba wani abu. Lub lub shikenan, ya fi daɗi da kasancewar masoya tare. Inda ta ce, shikenan to mu je. Masu sauraro, idan fa ba ku manta ba, ba mu da labari. Ashe dai soyayya ta kan kama tsakanin Maryo da Hadi, ban ba ku labari ba. Anya zai jure wa halayyarta kuwa? To shikenan, mu je zuwa dai, na san dai zai sha ka toɓara kam dai tukunna. Muna biye da Jamsi dai. Tafiya suke cike da nishaɗi, yana mata kalaman soyayya, ita murmushi take cike da jin daɗi kamar tana tafiya a sararin samaniya take ji. Duk inda suka wuce sai an kalle su, ‘yan mata suna ta cizon yatsa, kowace ji take ina ma ita ce Hadi ke so. Wuri suka samu suka zauna, ya ce, kin bar ni ina ta zuba kin kasa cewa komai, haka ake soyayya ne? Ke ba za ki ce komai ba? Haba dan Allah. Ba za ki faɗa mini abin da zai sa in ji daɗi ba ne? Ba ni labari. Ta ce, ban iya labari ba, ke kullum baki iya ba, gaskiya zan tashi in yi tahiyata. A hanzarce ta ce, kai haƙuri. Ganin yana ƙoƙarin miƙewa, wani iri kake so? Ya ce, kowanne. Ta yi shiru can ta ce, da ‘yar mowa ce da ‘yar bora. Ya sa dariya ya ce, Maryo manya. Ta ce, meye ba labari ka ce ba? Ya dai lura san ba ta da wayo, in masoyinki ya ce ki bashi labari haka yake nufi? Ba haka ba ne, ƙawayenki ba sa baki labarin samari ne? Ta taɓe baki ta ce, ni bana da ƙawa. Kina zuwa makaranta? Ta ce, ina zuwa, ina aji biyar. Ya ce, aji biyar ƙatuwa da ke?
To ba malaman ne suka ƙi cewa in tafi wata ajin ba, duk 'yan ajinmu sun fita. In ta yi magana a shagwaɓe. To me yasa? Oho musu, Goggo ta ce in daina zuwa ma makarantar gabaki ɗaya. Aure kike so kenan? A kunyace ta ce ta ɗan yi nesa da shi tana tsaye inda ta ga wata mota ta nufi wani gidan gona da ke bayan gari. An ce gidan Alhaji ne, ba wadda ke zuwa wurin ɗin. Ya sanar da mai gari ko da wasa kar wani ya bi hanyar gidansa, don haka mai gari ya tsawatar musu. Maryo na ganin motar kawai ta bi su a baya. Ita dai kam ta mutu in Allah ya yarda, ko za ta mutu ne sai ta ɗana mota. Har motan ta tsaya, ganin wani baƙiƙirin mutumi ya leƙo, ta yi maza ta ɓuya a wurin ɗin. Ganin sun kinkimi wasu 'yan mata biyu sun shige da su gidan ne, ta leƙa ta ga sun gama shigewa, kusan su shida ne, inda ta fito daga maɓoyarta ta bi su da ta isa ga motar ɗin, sai da ta shafa ta ta ce irin ta alhajin birni ce wallahi kuwa. Nan ta lalace tana ƙauyanci. Can ta fara jin ihu, ta kalli gidan a tsorace, ko dai in shiga in gani ne kuwa? Jin ihun ya ƙi ƙarewa na ta ce bara in je in kashe ƙwarƙwatar idona. Ta kutsa kai cikin gida, da shigarta kawai ta hango wata 'yar taga, kuma da alamun daga nan ihun ke fitowa wannan ɗaki, inda tana leƙawa ta ji suna faɗin, waɗannan akwai kaya oga, ko za a bar mana su ne mu rinƙa hutawa da su, sai a samo wasu ko a ƙauyen nan ne. Ba su ƙarisa ba ogan ya daka musu tsawa, maza maza ku yi abin da ke gabanmu, ba ku da hankali ne? Lokaci ƙurewa yake yi, ga duhu na gabatowa, ina da abin yi. A yau nake so na koma wurin bokan nan, akwai abubuwa da ban samu na yi su ba, idan ban yi ba akwai matsala. Ɗaya suka jawo suka fara yanke mata nononta. Wani razanannen ihu ta sake. Maryo za ta yi ihu, ta maza ta rufe bakinta, inda suka farke cikin ɗayan kuwa suka kwashe kayan cikinta. A taƙaice dai sai da suka yi wa 'yan mata shidan nan kaca-kaca, suka zuba su a buhu. Maryo sai ƙoƙarin ƙwacewa take yi, amma ina, lallai lamarin nan akwai babbar matsala. Allah sarki baiwar Allah. Tana ganin yadda aka yi wa ‘yar uwanta kuwa ta sa kuka, kukanta ya tsaya tak, ta san tata ta ƙare. Ita ma aka jawo ta, ogan ya musu alama da hannu akan su tsaya. Wannan ba za ta mutu a banza ba, bari in ɗana ta gani. Ina gani kuwa take cire wandon shi lokacin da kawai ya hauro mata. Maryo ta sa ihu ta zo ta wuce a guje. A haka suka dinga bin Maryo da gudu sai da suka ga ta kawo wurin jama'a sannan suka koma. Ganin ta shige jama'a ne yasa suka koma, inda ta wuce cikin gida, ta wuce Goggo da ke tankaɗe a guje ta yi bayi, ji kake buru tututututututu bur. Ta cika tsakar gidan da wari. Bayan minti 40 ta fito daga banɗaki a gajiye, ta faɗa jikin Goggo ta fashe da kuka. Goggo a ruɗe take tambayar ta menene ke faruwa, ta kasa bata amsa sai jikinta da ke rawa. Hankalin Goggo ya ƙi kwanciya, ta faɗa sai ta faɗa mata abin da ta gani tukunna. Goggo ma sai da ta tsorata bayan ta ji bayani yadda hankalin Maryo ya tashi, ta fara kwantar mata da hankali game da ɗauko mata abin da ta fi so, wato hura. Daga haka ta samu nutsuwa suke hira. Goggo ta ce tashi tashi, gashi ga Malam Zakir can na kiran sallah. Maryo ta bar shan fura ta ce ina alhajin ƙauye? Goggo ta ce yanzu kika tuna da shi? Ina zan tuna, ina zan tuna shi, ina cikin tashin hankali. Goggo ta ce Allah dai ya kyauta, ya wuce tun ɗazu, wannan karo ba zai kwana ba. Cike da murna ta ce gwandama da ya tafi nema in huta. Goggo ta kalle ta ta ce je ke alwala. Bata damu ba ta sa Maryo ta bata damu da ta sa Maryo ta abubuwa ba. Washe gari da daddare Hadi ya zo wurin Maryo, suka shiga zauren gida suna zaune. Ya ce jiya ina kika shige ne nake ta neman ki, daga ɗan tafiyar ki ban ganki ba. Ta ce gida na taho, na ki faɗa ma, na ki faɗa ne. Bata faɗa masa gaskiya ba saboda Goggo ta kwaɓe ta, ya ƙura mata ido can ya ce Maryo, ina son ki so na haƙiƙa, kallon ki kaɗai yakan shagaltar da ni da ni da ni da Allah ki nutsu, ki daina irin shashancin da kike yin nan, bana so, bana jin daɗin abin da kike a gari. Kina so mu yi aure? Ta gyaɗa masa kai. To kin gani, zan so na aure mace mai hankali, nitsatsiya da tarbiyya, kin gani, saboda ‘'ya'yana. Malam Zakiru ma ya faɗa mini ba kullum kike zuwa makarantar allo ba.
Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, na daina." Ya ce, "Yauwa, don Allah kar in ƙara ji an kawo ƙaranki. Gobe zan koma makaranta a Zaria." Ta dafe ƙirji ta ce, "Shikenan, ba damuwa." A nan zan dakata shi ma wannan ɗin, mu je zuwa kashi na gaba tare suke da yardan Allah naku ne.